Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Inda a ƙasar Najeriya za ku ji cewa batu akan wato 'yan bindiga a jihar Zamfara wato ya ƙara kunno wuta, domin babu shakka a yanzu haka ana ci gaba da korewa makiyaya shanunsu da kuma wato hana manoma wato da ana wato manoma wato shukoki da kuma wato girbe wato abin da suka shuka a gonakinsu. Sai dai wasu daga cikin mutanen gari sun tabbatar da cewa ba kowa ne suke kore masu wato shanunsu da kuma dabbobinsu ba, sai illa wato jami'an sa kai a na jihar Zamfara. Wanda kuma wato wasu manya-manyan jigajigai sun ƙaryata wannan batu akan wato jami'an sa kai ne wato suke aikata wannan abu. Wanda ka san cewa wannan jami'an sa kai da aka kafa a jihar ta Zamfara, an kafa su ne ba don komai ba sai illa taimakawa wato jami'an tsaro wajen wato yaƙi da wato 'yan bindiga a kafatanin ƙasar da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Nan gaba kaɗan ne a yau za a saki wato fursunoni tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Hamas. Sai dai wato mayaƙan Isra'ila za su saki wato kimanin mutane, za su saki wato kimanin wato Falasɗinawa guda 600 da suka kama, wanda ta kuma ƙungiyar Hamas za ta saki wato Isra'ilawa guda wato shida da ta kama. Wanda dai kawo har yanzu wato ana ci gaba da nuna yatsa tsakanin wato ƙungiyar Isra'ila da kuma wato ƙungiyar Hamas akan sauyin wato wata gawa da suka yi masu a wannan lokaci. Akan batun wato tsagaita wato zaman lafiyar da ake ci gaba da yi don tabbatar da ita wato a yankin da ake wannan rikici tsakanin wato ƙasar Rasha da Ukraine. Shugaba Trump ya tabbatar da cewa dole sai wato shugaba Zelensky da kuma Putin sun haɗe kansu waje guda domin wato tabbatar da wannan sulhu da kuma tabbatar da wato wannan rikici da suke tsakaninsu ya ragu. Domin babu shakka tun bayan lokacin da shugaba Trump ya kalamin wato Ukraine ce da wato fara farmakar wato Rasha, wato shugaba Zelensky ke ci gaba da suka game da gwamnatin Trump da shi kanshi Trump da kuma ƙaryata kalamin shugaba Putin na Rasha. To masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Kada idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Idan muka faro ga kan batutuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, akan batu ne na taɓarɓarewar tsaro da kuma wato tsadar rayuwa wanda ake fuskanta. Sai dai amma a wannan lokaci dai akan batun tsadar rayuwa an fara samun gagarumar nasara, domin babu shakka kayan abinci na ci gaba da sauka a ƙasar ta Najeriya a wannan lokaci. Sai dai wato wasu 'yan kasuwa na ganin hakan babu shakka su fa koma baya ake mai da su a kafatanin ƙasar akan wato karyewar wannan kayan abinci. Sai dai wato gwamnati na tabbatar da cewa ba don komai wato wannan kaya suka sauka ba, sai illa wato 'yan ƙasa sun koma ga noma, wanda babu shakka noman da aka yi a wannan shekara shine ya haddasa wato saukar wato kayan abinci akan yadda yake da tsada. Wanda yanzu haka talakawan ƙasar na ci gaba da murna game da wannan saukar da kayan abinci ke ci gaba da yi a kafatanin ƙasar, wanda na fatan wato Yadda wato aka samu wato nasara akan batu wato na wato tsadar kayan abinci a ƙasar ta Najeriya. Haka 'yan ƙasar na fatan wato za a ga an shawo kan wato batu akan taɓarɓarewar tsaro da kuma wato hare-haren 'yan bindiga a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka ka san cewa a Najeriya ana fuskantar batu akan taɓarɓarewar tsaro, wanda wasu jihohin na fuskantar hare-haren 'yan bindiga da dama. Duk da wato gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta kawar da dukkan wani ɗan ta'adda a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda ka san cewa a yanzu haka ma gwamnatin ƙasar na zargin wasu ƙasashe da wasu ƙungiyoyi da tallafawa wato ƙungiyar Boko Haram a kafatanin ƙasar ta Najeriya, wanda ka san cewa Boko Haram ta yi wato illa a kafatanin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu.